Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 18 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wai ke ce haka a yar nan? Ta ce ni ce mana inna, me kika ga nayi? Ta ce kina cikin jin daɗi da morewar rayuwa haka, amma shine zaki ce me kika yi? Kin ga yadda fatar ki ta koma, amma shine baki taba turo min ko naira ba ko? Ta karasa abin tausayi kamar da gaske. Ware idanuwa Zubi ta yi tana kallon gidan. Wai ita kyankyami sai bata fuska take tana cewa wai ina baba bai taɓa baki kuɗi ba? Ta ce a'a, ni dai bai bani ba. Hada fuska ce tana cewa lalle baban nan, kin san ina turo mishi akan ya baki? Nan bayan na ta hau sababi da masifa akan baba, maganganun zagi kamar ba su taɓa haɗa shimfiɗa da shi ba. Bata yi shiru ba sai da Zubi ta ajiye mata 50,000 akan kafarta. Nan ta washe baki tana sanya mata albarka. Suna nan yayanta ya shigo a bige da wata sharbebiyar siririyar wuka a hannun shi. A tare da suka miƙe, ina ta saurin ɓoye kuɗinta. Matso Zubi yayi yana mata wani kallo, ke dan ubanki kina can kina jin daɗin rayuwa, mu kin bar mu da neman na afawa a baki ko? Amma an yi yar kaza kazar uba. Ashar je kala kala. Da sauri ta buɗe jakarta ta ɗebo 20,000 ta bashi. Nan ya fara yabanta kamar ita ce oga, kafin ya wuce ɗakin shi yana bar da kwanukan inna da ke tsakar gidan. Komawa suka zauna, ba jimawa baba ya dawo, nan fa suka kulle a ƙuryar shi. Bata bari ma sun fara zancen shi ba ta fara mishi magana kuɗi. Sai da ya damƙa mata wata laya. Kan ta yi tsije ce ita ce zaki kai makabartar yamma. Ki ba mai gadin, zan mishi waya, mutumi na ne. Ya shiru yana tsubbace tsubbacen shi kafin ya ce dangin ita kishiyar taki sun matuƙar tashi tsaye, idan baki hanzarta aiki ba komai ka iya lalacewa. Wata irin ashariya ta leleyo ta zuba cikin tashin hankali ta ce ba mu yi haka da kai ba. Ba mun ce aiki na ba zai taɓa ɓaci ba har abada, me yasa kake kawo min zancen wani zancen yanzu? A zuciyar shi ya ce akwai wani mai gaskiya ne in ba Allah ba? Akwai wani dawwammamen aiki da baya lalacewa ne in ba na Ubangiji ba? A fili kuwa ya ce karki damu. Sakin hannunki kawai zaki, zan kula da komi. Wasu kuɗaɗen ta ajiye mishi tana miƙewa, ba ta ƙara minti ɗaya a gidan ba ta fice. Tana tofar da yawo, ita fa gidan yanzu ba tsaran zamanta ba ne. Direct NAPEP ta tara tana ayyana a ranta dole ne kawai ya saya mata mota. Ba zai yiwu waccan matar tashi na yawo a mota ba, ita kuma tana yawo a Napep. Tana isa ta bashi tare da bashi kuɗi ba tare da sun yi magana ba ta juya ta fice. Gida ta dawo ta shige ɗakin Sef, duk da ba kowa a falon, sai dai ba za ta iya zama ba. Yau da dare Suleiman ya zo saboda bai samu zuwa jiya ba hirar da suka saba yi. Cikin raha da wasa da dariya suna ɗaki suka jiyo dariyar shi, murmushi Zubi ta ce da alamu magana ta na son tabbata. In ba iskanci take yi ba me zai kawo namiji da daddare gidanka? Me ya samu da rana da ba zai zo da ranan ba sai dare? Kallon ta yake yi a hankali yana yarda da abin da take faɗa, tana ƙara jaddada mishi yanzu haka in ka bincika kullum sai ya zo, to me yake yi in ba ɗebe mata kewa ba? Ka yi tunani fa da ƙwaƙwalwarka. Shiru ya cikin nazari kafin ya miƙe ya nufi falon cikin kausasa murya ce me kake yi a gidan nan? Da sauri Suleiman ya jiyo jin muryar yayan nashi na gari, sai dai fa jin yadda ya kaurara muryarsa ya yi mamaki don ya san ya dawo amma kuma ba su taɓa haɗuwa ba. Kar zuciya ta ɗebe shi ya jibgi wawuyar matar shi da yake samun labarin ta a gari. Yaya barka da dare. Cikin fada ya ce ba abin da na tambaye ka ba kenan. Sab da ba mafaɗaci ba sam yanzu ya koma mafaɗaci kuma faɗan baya mishi kyau. Yasmin ce ta kalli mahaifin na ta ce papa kullum fa yana zuwa yana taya mu hira da kuma taya mu. Cikin tsawa ya ce za ki yi min shiru mara hankali ko kuwa da ke nake magana? Wato an koya muku rashin tarbiyya ko? Babba yana magana sai ku saka mishi baki. A tsoron sai Yasmin ta buya bayan Suleiman tana hawaye. Neha ce ta miƙe ta ce papa please. Mari ya kafe ta da shi da sai da ta hantsila ta saki wata irin kara cikin firgitarwa da sauri sai ta miƙe ta ɗaga ta tana manna ta da jikinta. Cikin tausayawa yarinyar kuka take bilaki da gaskiya.
Nikewa Suleiman yana cewa in dan na zo gidanka shine zaka ta sani a gaba kana faɗa har da dukan yaran da ba su ji ba ba su gani ba, ka yi haƙuri zan tafi ba zan sake zuwa ba. Ya juya zai fita, Shatu ta ce Suleiman ka yi haƙuri kar ka ɗauka da zafi kaji. Cikin yarda da maganar Zubi ya ce iyaka zaki ce ai dama an kora miki mai ɗebe miki kewa ko? Ashe wani ta yi gaskiya. Kallon Suleiman da ya razanar jin maganar yayan shi yayi ya ce ka sake zuwa mini gida wallahi kotu ce za ta raba mu banza maci amana. Ya juya ya shige. Da hanzari Suleiman ya fice cikin tashin hankali yayin da Shatu ta saki salati tana karawa cikin mika dukkanin lamuranta ga Allah. Kenan yanzu zarginta kuma ya koma yi ko? Ƙyar ta ja kafafuwanta zuwa ɗakinta, hannunta riƙe da Neha da ke kuka, da ƙyar ta zauna ta kwantar da ita kan cinyarta. Tana ta shafa kanta, tun tana yi da ƙarfi ta dawo a hankali, daga ƙarshe shesheka take sai kuma bacci ya ɗauke ta cikin sauke ajiyar zuciya. Idanuwanta na kan hannun shi da ya kwanta akan fuskar yarinya gwanin ban tausayi. Ta rasa tunanin da za ta kama san komanta ya tsaya cak a cikin kwakwalwarta. Miƙewa ce ta shige ban ɗaki ta zauna kafin ta fara kuka cikin ƙunar rai. Ta jima sosai tana kukan kafin ta miƙe ta wanke fuskarta. Dan ta san sa'arwa na can maybe kukan su ma suke yi. Domin kuwa ba su da ƙarfin zuciya a yanzu. Fitowa ce zuwa falon. Kamar kuwa ta sani sun kuwa haɗe wuri ɗaya kamar wasu marayu. Allah ne ya taimake ta ma Arwa ba ta da magana da kila ita zai dinga jibga. Yaran mami me kuke yanan ku taso mu je ku yi shirin kwanciya. Miƙewa suka yi sai da suka wuce kafin ta bi su a baya. Tana zaune idanuwanta zuba a kansu har suka gama canjawa zuwa kayan bacci. Suka yi alwala suka zo suka kwanta. Ƙasa ta sauka bayan ta yi alwala ita ma ta kashe musu wuta. Tana jin su suka yada bacci suka kwanta. Ita kan san bacci ya kaurace wa idanuwanta, Allah kaɗai ya san kaddaran nan tata. Saboda ta lura ba za su zauna da Sef ba, zargi a cikin aure shine babban abu da ke saurin kashe aure. Ba a taba zaman aure ba yarda, amma in ta bar gidan Sef yaran ta fa ba za ta iya barin sa a hannun azzaluman nan ba, saboda ta san ba kyautata musu za ta yi ba. Da sake-saken habbaci ya ɗauke ta. Bayan kwana uku har yau da za ta je karɓo ƙasar da baba ya mata umarni, kullum sai sun samu matsala da Shati, yayin da hakan ke ƙara bakanta ta wurin Sef. Ko gaisuwarta baya amsawa saboda zarginta da ya tsananta gare shi, bare yaran da kallon arziki bai haɗa su da su ba. Allah ya taimake suna zuwa Islamiyya da boko sai dare, nan ma ba wani jimawa suke a falon ba suke kwanciya. Shati da ta tabbatar aka kuma duba jininta sai an same shi ya hau yanda ba a so, saboda duk yanda ta so nuna bata damu da damuwarsu ba, hakan na damunta ƙwarai da gaske. Rashin kunyar Zubaida kuwa tana fata ta sauka lafiya ta sauke mata ita, dan ba ruwanta da sab dukan mutuwa za ta yi mata. Bata ƙara zuwa gidan ba, haka ma Suleiman. Ta dai kira mama ta faɗa mata dawowarsu, sai dai ta ɓoye abubuwan da suke mata. Tana mamaki idan aka ce tana da 'yan uwan da suke ciki ɗaya amma ba sa neman ta ko su kira ta a waya. Idan ka ɗebe mutum ne kawai suke waya. Da ya ji labarin halin da take ciki wurin Abba kuwa har zuwa gidan yayi bayan ya tura mata kuɗaɗe masu tarin yawa a cikin akawun ɗinta. A shirye tsaf ta fito tana karairaya kamar za ta karye, ta karewa Shati da ke yankan farcen hannunta kallo. Wata irin dariya ta kwashe da shi ta kuma kallonta sama da ƙasa. Yarinya ta abin da kika san zaki ki yi shi don gobe babu labarin ki a nan duniya. Wani kallo ta watsa mata ta ce da yake ke ce Ubangiji ko bari ki ji baki saki min abin da Allah bai kaddara ba. In kin ga kin samu galaba to Allah ne ya so. Amma daga ke har mahaifinki na fi ƙarfin ku saboda Allah na riƙe. Baki ta tafe tana wucewa tare da makabartar ta aiko wannan mara imanin mai gadin ya bata kasa a wata leda ta juya ta wuce. Sai da ta sauka ƙofar gate din gidansu kafin ta fito da waya ta kira baba. Bayan ya daga ba gaisuwa ba komai ta ce na karbo ya za a yi da ita? Ya ce ki bari sai cikin dare ki yanda za ki yi. Kuma duk yanda za a yi ki yanda za a yi ta bata mai rai matuƙa.
Idan ta kai shi ƙarshe zai sake ta, to kafin ya sake ta ki zuba a ƙasan nan bakin ƙofar fita daga falon. In har ta bi ta tsallaka shikenan magana ta ƙare, sai dai wata ba ita ba. Cikin tsananin murna ta kashe ta shige gidan tana tunanin abin da za ta yi. Bata karasa ba ta kuma juyowa ta fito saboda idea da ta faɗo mata. Gibson ta fara nema, sai da ta kira su kusan huɗu kafin ya ɗauka, da alamu harka yake yi. Cikin wata irin murya ya ce, ya ne? Na tabbatar buƙatar ki ce ta sa kika neme ni, saboda kin yi kuɗi shine kika yada ni ko? Ta ce, ni dai ba wannan ba, jini nake so ka samo min leda guda, ko nawa kake so zan baka. Ya ce ko? Ta ce ƙwarai kuwa. To 200,000 nake so yanzu, ki ga aiki da cikawa. Tsaki dai ta ce, wannan ba komai ba ne, ka samo min zan maka transfer, in ka samu ka kira ni, zan maka kwatancen inda zan karɓa. Kashewa yayi ba tare da ya amsa ba, ta shige gida tana waƙarta cikin farin ciki. Bata kula Shatu da ke zaune a falon ba, ta san ƙarshen ta ya riga ya zo. Can kuwa ba jimawa sosai kira ta ya ce ya samu, ina zai same ta. Ta yi mishi kwatancen gidan, ya kuwa kawo, ta fita ta karɓa tare da damƙa mishi kuɗin. Ya so ya nemi wani abun bayan kuɗin, ta harare shi ta wuce. A ɓoye ta shige da jinin ta adana. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Wurin ƙarfe 11 a lokacin gidan shiru, duk sun shige, yayin da Sef ke zaune yana daddanna laptop ɗin shi, da alamu wani aiki mai muhimmanci yake. Miƙewa ta yi ta je jikin socket ta saka wayar ta, dama ɗazu ta ɓata cajar da gangan. Ɗagowa ce tana kallon ta ce, kash, cajar nan ta lalace, gashi ina da wani kira mai muhimmanci. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, ɗauki wayata mana, in ya so gobe sai in sai miki wata cajar. Shagwabaiwa ce ta ce, ban haddace nan babba, gashi wayarka ba iPhone ba ce, yanzu ya zan yi? Ta magana gwanin ban tausayi. Ya ce, ai waya Aisha iPhone ce, je kika karɓo caja ɗinta ki yi amfani da ita. Murmushin samun nasara ta kafin ta shiga wardrobe ta sanyo hijabi, ta soke wannan jinin tare da soka allura jikin hijabi ɗinta, ta kuma ɗauki ledar ƙasan ta fito ta fice. Sai da ta je ta barbaɗa ƙofar falon kan ta dawo zuwa ɗakin Aisha ta bubbuga. Har sai da Aisha ta taso ta buɗe idanuwanta da alamun bacci. Ciki ta nufa, wanda ya sa Aisha ba ta hanya ta ga gudun ruwanta. Sai da ta kalle ta sama da ƙasa ta karewa ɗakin kallo kafin ta yi wani murmushi. Sai kawai ta tsala mugun ƙara, ta kuma tsalawa da azama ta sa alluran nan ta bulbula jinin nan. Nan take ya fara bin kafafuwanta. Ihu ta ci gaba da hannunta dafa da cikinta. Aisha da ta zama wata sororo saboda wannan abun al'ajabin ta karaso tana taɓa ta. Ta ce, ke kina lafiya kuwa? Kafin ta rufe baki Sab ne ya shigo. Hannun Zubi ta miƙa mishi, cikin kuka ta ɗaga hijabin. Salati ta ɗauka tare da Aisha da Sab. Cikin tashin hankali ya ce, me ya faru? Me ta miki? Cikin wani irin yanayi ta ce, tun muna Abuja da ne wata rashin lafiya na je asibiti aka ce ina da ciki. Na ɓoye maka ne saboda ina son ne maka surprise. Numfashi ta ja tana taune bakin ta ce, shine yanzu daga zuwa na aran caja wannan mara imanin ta naushe ni a ciki. Kuka ta saka har da shasheka kamar gaske, ta dora da dama sun ce ba kwariye ba tunda na satuttuka ne, sannan mahaifata ba ta da ƙarfi, abu kaɗan na iya zubar da shi. Gashi ta min asarar ɗana, na shiga uku. Nan ta kuma rushewa da kuka tana kallon yadda Sab ke bari tsabar bacin rai. Ta san yadda yake son yara, kawai za ta ta nan za ta iya cin galaba akan hakurin shi. Murmushin cin nasara ta saki, cikin kuka take yi ta ci gaba da sambatu. A hankali ya sauke ta, ya ɗauke ta ya sauke ta ƙasa ya miƙe. Aisha da ta zama kamar kankara, wani sanyi take ji yana shigar ta cikin bargonta tsabar shock da ya shige ta. Wannan wani irin sharri ne? Domin sharri da ta mata shi ya hana ta motsawa. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta fara girgiza kai tana kallon gadon da 'ya'yanta suke. Cikin zafi ya ce, shikenan burinki ya cika, kullum baki da abun so sai dai ki ga kin bakanta min rai, kin bakanta matata. Aisha, wallahi na tsane ki tsana mafi muni da ban taba yi wa wata halitta ba. Dama kin daɗe kina inta ta, zama kawai nake yi da ke saboda abin da ke cikin ki, amma yanzu zan ɗau mataki. Girgiza kai take yi ci gaba da yi, ta kasa furta ko da e ne. Cikin karaji ya ce, wuce ki fita min daga gida, na sake ki saki ɗaya, wallahi ki ƙara mintuna biyu sai na illata ki daga ke har banzan abin da ke cikin ki daban tabbatar nawa ba ne ko ba nawa ba ne ko ba nawa ba. Bata iya magana ba sai juyawa da ce ta duka kan sallah ta ɗauki hijabin sallar ta ta saka. Wani irin kallo ta mishi na ka tabga babban kuskure.
Ta kuma kalli Zubi da ke ƙasa har yanzu idanuwanta kamar za su faɗo tsabar firgita da bai sake ta ba. Ta wani murmushi na takaici ta juya ta fice a hankali. Yau bacin ranta ya tsananta, hakanan zuciyarta ta dake, ba abin da take iya tunawa sai kalmomin Sab na "Na tsane ki tsana mafi muni." Mutumin da ta ɗauki san duniya ta ɗora wa mishi. Gashi ta kasa ambata Allah akan harshenta. Kwakwalwarta ta ji ta burkice, hannunta ta kai ta buɗe ƙofar falon tare da kafa ta tsallaka, ta ƙara ɗaga ɗaya ta tsallaka. Wani irin abu da bata san mene bane ta ji ya bi mata jiki sha daga kai har kafa, yayin da take jin wani irin ƙara a cikin kunnuwanta. Harshenta ta ji yayi nauyi ya cika mata baki ta yayin da abin da ke cikin ta yake wani irin juyawa. Kafarta da ke rawa ta ci gaba da ja duk da azabar da take ji. Ba ta fata ta ƙara minti guda a cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.